Bikin jarumi KB International ya ɗau hankali a kafafen sada zumunta, inda jaruman Kannywood abokan sana'arsa suka tara masa kuɗi gudunmowa aƙalla sama da naira miliyan 100. Amma abin tambaya a nan shine, shin sun tara masa wannan kuɗi ne saboda ƙaunar juna da farin ciki, ko kuma saboda ludayinsa yana kan dawo ne? Wannan tambaya ita ce tambayar da mutane dama ke yi a kafafen sada zumunta. Yayin da aka tattara wannan maƙudan kuɗaɗe domin bikin mutum ɗaya kawai, akwai jarumai da dama cikin masana'antar da suke kwance a gadon asibiti cikin tsananin rashin lafiya, suna neman tallafin dubban nairori kawai. Wasu daga cikinsu sun fito sun yi kira a kafafen sada zumunta, suna roƙon jama'a da al'umma su taimaka musu. Akwai kuma jaruman da suka mutu suka bar yara da matan da suka rasa ido, suna neman taimako a masana'antar. Shin an taimaka musu? To idan haka ne, wani irin haɗin kai ake da shi a masana'antar Kannywood? Shin muna nufin cewa jarumai za su iya samun kulawa ne kawai idan ludayinsu yana kan ɗau? Haɗin kai na gaskiya shine wanda ake yi a lokacin da babu kyamara, babu karramawa, babu dandali. Haɗin kai shine taimakawa marar lafiya, tallafawa matalauta da iyalansu waɗanda suka mutu. Wannan shine abin da Allah ya fi buƙata. Kannywood ta taɓa ganin jarumi kamar Rabilu Musa Ibro ko kuma Ahmad S. Nuhu da sauran fitattun jarumai da suka mutu, amma bayan mutuwar tasu iyalansu sun shiga cikin mawuyacin hali. Shin me yasa ba a samu irin wannan haɗin kai a lokacin da waɗannan mutane suka mutu ba? Idan muka duba na gaskiya, wannan al'amari na iya zama jari hujja wanda yake nuna cewa Kannywood yawanci na yin abubuwa ne saboda duniya, saboda maganar gaskiya, irin wannan haɗin kai da Kannywood ta samu a yanzu na tallafawa waɗanda suka yi aure ko kuma suke biki, ya kamata a same shi lokacin da aka ga wani ya shiga ƙuncin rayuwa ko kuma rashin lafiya, ko kuma 'ya'yan marayu waɗanda iyayensu suka ba wa masana'antar Kannywood gudunmuwa, domin kuwa da yawansu yanzu suna cikin wani yanayi wanda ba a iya fitowa a faɗa. Ba kawai a bari lokacin da mutum yake da rai shine za a iya tallafa masa, ko kuma lokacin da yake da wata dama ta kyamara lokacin da yake kan ɗaukaka sannan za a iya taimaka masa ba. Domin kuwa akwai waɗanda suke matuƙar buƙatar taimako, musamman ga Malam na Ta'ala, har yanzu yana kwance yana karɓar magani, ko kuma in ce yana karɓar allura mai matuƙar tsada, kuma ba mu ji irin adadin kuɗin da jaruman Kannywood 'yan uwansa suka haɗa masa ba. Kannywood ya kamata a gyara. Muna taya KB International murnar bikinsa.